يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mai kowa mai komi, wanda ya sake nuna mana wannan lokaci da muka saba zama domin tunatarwa a cikin wannan littafi na Athamarud Dani fi Taqribul Ma'ani, sharhi na littafin Risala. Muna nan a shafi na 234. Ma mu koma shafi na 232 a cikin matanin. Saboda mun yi yawo a cikin sharhi sosai har kila matanin ma ya ƙwace, bari mu sake maimaita shi sai mu dasa mu ci gaba a cikin sharhin. Daidai kan gabar waƙa zalikal ha'idu. Mun lura? Malam ya ce waƙa zalikal ha'idu, haka nan mai haila ta tsuhuru za ta yi tsarki, fa'iza ta tsuhuru wacce ta hailata ya ɗauke ta yi tsarki, fa'iza baqiya minan nahari ba'da tsuhuriha, bayan tsarkinta idan ya zanto akwai sauran wuni, bigairi tawanin ba tare da jinkiri ba, khamsu raka'atin, wuni ya rage za ta iya samun raka'a biyar. Malam ya ce to sallati zuhra wal asra, za ta sallaci sallah a zahar da la'asar. Wa in kana albaqi min al-laili arba'a raka'atin, idan abin da ya rage na dare a lokacin da ta yi tsarki za ta iya samun raka'a huɗu, sallatin maghriba wal isha, ta yi sallaci sallan magariba da isha'i. Wa in kana minan nahari aw minan laili aqalla min zalika, idan bayan ta yi tsarki da rana ko bayan ta yi tsarki da daddare abin da ya rage rana ta faɗi ƙasa da raka'a biyar, ma'ana daga raka'a huɗu ne zuwa ƙasa, ko da daddare da ta yi tsarki abin da ya rage alfijir ya fito daga raka'a uku ne zuwa ƙasa, shine malam sai ya ce sallati salatul akhira, sai ta sallaci sallar ƙarshe. Da rana wacce ce sallar ƙarshe? La'asar, sai ta yi la'asar, tunda abin da ya rage bai wuce raka'a huɗu ba, ko uku ko biyu ko ɗaya. Inda daddare ne ta yi sallar magariba, domin abin da ya rage mata alfijir ya fito sadda ta yi tsarki shine raka'a uku ko biyu ko ɗaya, sai ta sallaci sallar isha'i. Ma'ana da azahar da magariba kaga sun ƙwace mata, sun same ta cikin al'ada. Wa in hadar li hadha taqdir, idan al'ada ma ya zo mata a daidai gwargwadon wannan lokacin, lam taqdi ma hadat fi waqtihi, ba za ta rama abin da al'ada ya zo mata a cikin lokacin shi ba. Ma'ana da rana idan al'ada ta zo mata rana sora raka'a biyar ta faɗi, to sallan magariba ai sallar azhar da al'asar ta kubuce mata, domin al'ada ya zo mata a cikin lokacinsu. Mun fahimta? Idan da daddare ne al'ada ya zo mata saura raka'a huɗu, to magariba da isha'i sun ƙwace mata. Shine malam ya ce wa in hadat li arba'i raka'atin minan nahari fa aqalla ila raka'atin aw li thalathi raka'atin min al-layli ila raka'atin qadat as-salata al-akhira. Idan salatul ula, idan al'ada ya zo mata da rana, amma lokacin da al'adar ta zo mata bai wuce saura raka'a huɗu rana ta faɗi ba, to in ta tashi radda al'adar ta ɗauke sai ta rama azahar. Yanzu la'asar ne ya same ta ba cikin tsarki ba. Mun fahimta? Idan da daddare ne Malam ya ce raka'a uku, idan al'ada ta zo mata bata sallaci magariba da isha'i ba, saura raka'a uku alfijir ya fito, to nan za ta rama sallar magariba ne, isha'i ta same ta cikin haila. Mun fahimta? To wannan shine hukuncin. In ta zo a daidai wannan lokaci saura raka'a biyar da rana, ana binta azhar al'asar. In saura raka'a huɗu ko biyu ko uku ko ɗaya, ana binta sallah azhar kaɗai banda la'asar. Idan al'ada ta zo mata da daddare, saura raka'a huɗu alfijir ya fito, ana binta magariba da isha'i. Ai ba za ta rama magariba da isha'i ba. In kuma saura raka'a uku alfijir ya fito, al'ada ta zo mata, to za ta rama magariba amma banda isha'i. Mun fahimta? To akan na ƙarshen nan ne sai aka samu saɓani. Waqtu lifa fi haidi hali arba'i raka'atin, amma malamai sun yi saɓani idan al'ada ya zo mata da daddare saura raka'a huɗu minan laili, da daddare saura raka'a huɗu alfijir ya fito. Faƙila mislu zalika. Malam ya ce wasu malaman sun faɗi katankwacin waccan magana ta mai raka'a uku. Mun fahimta? Shine mai raka'a uku, idan saura raka'a uku, menene suka ce? In al'ada ya zo mata saura raka'a uku da daddare alfijir ya fito, shine za ta rama magarba. Isha'i ita ce ta same ta cikin al'ada. Mun fahimta? To sai wasu malamai suka ce, sai suka ce wakila innaha hadat fi waqtihima fala taqdihima. Sai wasu malamai suka ce a'a, in dai sora raka'a huɗu to sallah al'ada ta zo, to wannan al'ada ta same ta a cikin lokacin magaribar da isha'i, duk ba za ta rama su ba. Mun gane bambancin? Akan raka'a huɗu aka yi saɓani, amma akan raka'a uku ba saɓani cewa sai ta rama magariba, isha'i ne ya kubuce. Amma a raka'a huɗu sai wasu malaman suka ce a'a, in raka'a huɗu ne za ta rama magariba da isha'i. Wasu malamai suka ce a'a, kamar dai raka'a uku ne, saboda ya isha'i raka'a huɗu ce. Mun fahimta? To wannan shine wannan. Wa in hadat fi waqtihim, innaha hadat fi waqtihima fala taqdihima, ba za ta rama saboda domin al'ada ya zo mata a cikin lokacin su in raka'a huɗu ne. Mun fahimta? To me yasa aka yi sabanin? Shine mai sharhin zai gaya mana. Sai mu koma cikin sharhin mu. Malam ya ce waqtu lifa fi haidiha, an yi saɓani cikin matar da al'ada ya zo mata, yani idza hadat li arba'i raka'atin min al-layli, idan al'ada ya zo mata sora raka'a huɗu alfijir ya fito, yani wal baqi minhu miqdaru ma yasi'u an taqa'a fihi arba'u raka'atin, abin da ya rage a cikin dare shine ta iya yin salloli raka'a huɗu, sai al'ada ta zo a daidai wannan lokacin. Faƙilar hukumu fihi mislu zalika. Malam ya ce to an ce hukuncinta akan wannan al'amari kamar mai raka'a uku ce. Menene hukuncin mai raka'a uku? Sai ta rama magariba, ba za ta rama isha'i ba, don isha'i ita ce ta same ta cikin al'adarta, ba ta da tsarki sadda isha'i ta zo, amma magariba ta same ta cikin tsarki. Da ya kai saura raka'a huɗu, to dukansu za ta rama magariba, ba za ta rama magariba ba, za ta rama isha'i ba, saboda al'ada ta zo mata cikin lokacin su su biyu. Mun fahimta? Wannan shine hukuncin mai raka'a uku. To sai wasu malamai suka ce mai raka'a huɗu ma duk hukuncinsu ɗaya, hukuncinsu ɗaya da mai raka'a uku da mai raka'a huɗu.
Za ta rama magarba, ba za ta rama isha'i ba. Mun fahimta? Misal ma idza hadat li salasin, wato hukuncin ta kamar wacce idan al'ada ya zo mata saura raka'a uku ne. To in hudun ne, duk waɗannan malamai suka tafi akan ba za ta rama isha'i ba, amma za ta rama magarba. Min al-layl taqdi salatul ula, za ta rama sallar farko faqat, ita kadai. Wa huwa libn Abdul Hakam, wannan hukuncin na Ibn Abdul Hakam ne. Da raka uku da raka huɗu duk ya ɗauke su a hukunci ɗaya. Wa ghairihi, da shi da waninsa, libn Abdul Hakam wa ghairihi, bina'an ala anna taqdira bithaniya, ya gina hukuncin akan wannan hukuncin ya shafi sallah ta biyu ne, al'adar ta zo mata ne a cikin sallah ta biyu, sai ta rama ta farko. Mun fahimci wannan? Wa wajhuhu anna alwaqta idza daqa, mafuskantar hukuncin da shi ya tsaya a kansa shine idan lokaci ya kunci, hatta la yasa'u illa ihda salataini, har ya zanto lokacin bai da yalwa sai dai ta sallah ɗayan biyu, to fal wajibu inna ma huwa al-akhira, wacce ya wajaba a kanta shine ta ƙarshen. Mun fahimta? Shine ta ƙarshen. To wannan hukuncin shi suka ɗauka. To idan al'ada ta ɗauke mata saura raka'a 5 da rana, za ta rama azahar da la'asar. In saura raka'a huɗu, to la'asar ɗin kaɗai za ta rama banda azahar. Idan kuma al'adar ta zo saura raka'a 5, azahar da la'asar ɗin sun faɗi, ba za ta rama su ba, don tsarki, rashin tsarkin ya zo mata cikin al'ada, cikin lokacin waɗannan sallolin guda biyu. Rashin tsarki ya zo mata cikin lokacin sallolin. Haka da daddare, idan al'ada ta ɗauke mata saura raka'a huɗu, za ta rama magariba da isha'i, domin tsarki ya same ta a cikin lokacinsu. Idan al'ada ta zo mata kuma saura raka'a huɗu, to magarbar da isha'in sun faɗi, domin al'ada ta zo mata cikin lokacinsu. To amma in ƙasa da raka'a 5 ne da rana, huɗu kenan zuwa ƙasa, ko ƙasa da raka'a huɗu, shine daga raka'a uku zuwa ƙasa, al'ada ta ɗauke mata, to wacce za ta rama kaɗai ita ce la'asar da wace? Da isha'i. To haka in al'ada ta zo mata a wannan lokaci, wacce za ta rama su ne sallolin farko, magarba da kuma azahar. Raka'a idan ta zo mata a raka saura raka'a huɗu rana ta faɗi, ko saura raka'a uku rana ta faɗi, to hukuncin kenan. To sai wasu malaman kamar su Ibnu Abdulhakam sai suka ce a'a, idan dai raka'a huɗu ne, to hukuncin ta ɗaya da mai raka'a uku. Mun fahimta? In al'ada ta zo mata, me za ta yi? Shine za ta rama magariba, amma ba za ta rama isha'i ba. To amma shi Ibn Malik, shi wato maganar Malik, shi kuma sai ya tafi akan a'a, inda ya kai raka'a huɗu, to da magarbar da isha'i da sun faɗi. Mun fahimta? Shine malam yake cewa wa wajhuhu anna alwaqta idza daqa hatta la yasa illa ihda salataini fal wajibu innama huwa al-akhira. In lokaci ya kunci da ainihin wato ba zai ishe ta sai dai ɗayan cikin sallolin guda biyu, to ta ƙarshen ita ce ya wajaba ta rama. To haka wajen faɗuwa, in lokacin ya kunci wacce bai kai raka'o'in Da za a iya samun sallolin guda biyu ba, to wacce ta faɗin ita ce ta ƙarshen, ta farkon tana nan. Wakilar hukumu fihi in annaha hadat fi waqtihima. Malamai suka ce a'a, hukuncin shine ta yi al'ada cikin lokacinsu, inda ya kai raka'a huɗu, to magaribar da isha'i in al'adar ta zo duk sun faɗi, inda ya kai raka'a huɗu. Wa huwa qawlu Malikin. Malai ce fala taqdihi ma, ba za ta rama su ba. Wannan kuma zancen wa huwa qawlu Malik shine zancen Imam Malik wa Ibn al-Qasim wa ghairihi ma, wa huwa al-madhhab, kuma shine wato mazhabin Malikiya yake tafiya a kansa. Iz at-taqdiru indahum fi mushtarakatay al-waqt bil ula, domin su a wajen su hukunci ana kaddara shi ne ga sallolin da suka yi tarayya cikin lokaci, to ya shafi na farkon. Wa wajhuhu anna awwala salataini, domin mafuskantar da suka gina hukuncin a kansa shine farkon anna awwala salataini lamma wajaba taqdimuha ala al-ukhra fi'lan wajaba taqdiru biha. Abinda Malik ya ɗauka shine in dai ya zanto sallar farko ga sallolin da suka haɗa lokaci, to in ka tashi za ka rama su sai ka fara yin ta farkon wajen aikatawa, sannan kai ta biyu. To haka wajen faɗuwa idan sun tashi gaba ɗaya za su faɗi don sun haɗa lokaci. Shi mafuskantar Imam Malik kenan da yake ganin idan magariba da isha'i ya kai saura raka'a huɗu rana ta alfijir ya fito, sai al'ada ta zo, to magariba da isha'in sun faɗi. Mun fahimta? Wajaba taqdiru biha, ya wajaba a kaddara hukunci tsakanin magariba da isha'in kamar yadda aka kaddara hukunci wajen jeranta su, da kuma yadda da raka'a ɗaya kana iya samun su dukansu. In ka cire raka'a ta ƙarshe ka ƙaro raka'a ɗaya a ta farko, to dukansu sun samu. Ko ka cire raka'a hudun farko, ta ƙarshen aka samu shigowar raka'a ɗaya, to hukuncin da ya shafi waccan ya shafi wannan. Mun fahimci wannan? To wannan iyakacin zance kenan da mai risala ya kawo game da abin da ya shafi mace mai al'ada. Sun manta kala ya takallamu ala mas'alatin, sai malam ya cirata ya koma yana magana akan wata mas'ala. Haqquha an tudhkara fi mujibatil wudu, inda ya kamata, haƙƙin da ya kamata, wurin da ya cancanta a sanya wannan matsalar a wajen mujibatul wudu, wajen wajabcin alwala nan ya kamata a kai wannan magana. To ya bar bai maganar can wajen alwala ba sai ya kawo shi nan. Mun fahimta magana kake? Wa alaikum assalam. Na'am, mai haila.
Idan misali muna son mu fito da fiƙihun ƙarara wajen amfani da mintoci, a ce lokutan zai iya ɗaukuwa a mutum ya yi raka'a huɗu ko biyar, sai mu ce to raka'a huɗu ɗin nan mintoci 4 kenan ko kuma mintoci 5 misali. Sai zamana in biyar ne sai kuma haila ya zo mata.
Mun fito da wannan a satin da ya gabata ko? Mun kuma kaddara ma kowace raka'a mintocinta. Yawwa, muka ce muka auna mintocin mu gani shin raka'a ɗaya minti nawa za a iya samu. Muka ga kowace raka'a mafi karanci za ta iya ba da minti 1.5 zuwa minti 2. Yawwa, minti 2 za ta iya samun raka'a ɗaya. To idan al'ada ya ɗauke mata, muka ce rana tana faɗuwa ƙarfe 6:45 ko kuma da minti 50. Ka gane? Da minti 50 rana ta faɗi. To yanzu al'adar ta ya ɗauke ƙarfe 6:30, saura minti nawa rana ta faɗi? Muka ce saura minti 20. To a cikin minti 20 ɗin nan ta ɗauke mintocin da ya ishe ta te wanka ko? Sai muka ce to za ta yi wanka a gurguje. A al'adance minti 10 ya isa ta ɗebo ruwa ta yi wanka. In ma ɗan ɗumamawa za ta yi, ta ɗan jona minti 3 ya mutu, ta watsa. Yanzu abin da ya rage mata saura minti 10 rana ta faɗi. Don dama mai littafin ya ce sai ta in ya ɗauke za ta kalli time ɗin, sannan da kuma ta cire lokacin da ya ishe ta ta wanka kaɗai, hadafi, banda sauran. Muka ce baya ciki idan misali zanin nata bai da kyau sai ta wanke, ba za ta lissafa wannan lokacin ba. Ko da ko ba zai yi ta sallah ba sai ta wanke ta sa, amma dai ta gane ana bin ta wannan sallah. Muka ce kila sai ta je ta nemo, ta tambaya ina alƙibla yake, mintocin da za ta samu na alƙibla da yadda za ta kalli alƙiblan duk ba su cikin lissafi. Abinda za ta cire kaɗai yana ɗaukewa minti nawa ya ishe ta wanka. To tana cire wannan mintocin, duk sauran aikace-aikacen da za ta yi ba su ciki, ko da ko sai ta yi sun za ta yi sallah. Ma'ana ranar ta riga ta faɗi kafin duk ta gama waɗannan abubuwan. To ta gane dai waɗannan ana binta fi zimmatiha, a wajabcinta ana binta. To in ta cire, muka ce minti 10 ya ishe ta wanka, yanzu saura minti 10 rana ta faɗi, ta gane ya isa ta raka a biyar. Mun fahimta? Sai muka ce to a zahar da la'asar ya wajaba kanta. Idan kuma a daidai wannan lokacin ne al'ada ta zo, saura minti 10 rana ta faɗi, to a zahar da la'asar sun faɗa a kanta idan ta jinkirta ba ta sallah ba har lokacin kuma al'ada ta zo. Idan bisa ga mantuwa ne ko wata lalurar shari'a ta yadda, shikenan ba ta da laifi. Amma inda gangan ta jinkirta har wannan lokacin kuma al'ada ta zo, to sallolin sun faɗi, amma tana da zunubi na ganganci. Mun fahimta? Matuƙar ya kai raka'a biyar. Idan ko ƙasa da raka'a biyar ne, ma'ana saura minti 8, kaga raka'a huɗu za ta samu. To shikenan, yanzu wacce ta wajaba a kan ta bayan tsarkin ta yi tsarki, yanzu saura minti 8 bayan ta yi wanka, la'asar ce ta wajaba kanta, azahar ta kubuce. Mun fahimta? Daga minti 8 raka'a huɗu, ko minti 6 raka'a uku, har zuwa raka'a ɗaya. To duka wannan la'asar kawai ita ce za ta yi, domin ita ce ta same ta a cikin tsarkinta. Mun fahimci wannan? Muka kuma yi bayani irin wannan a lokacin magariba da isha'i. Su ma idan ta jinkirta su, saura minti 10, saura minti 8 alfijir ya fito ya ɗauke, to magariba da isha'i na kanta, domin za ta iya raka'a huɗu. In ta cire ukun magariba, to za a sami isha'i raka'a ɗaya a cikin lokaci, to sun wajaba ta samu. Mun fahimta? Idan kuma al'ada ce ta zo a irin wannan lokacin, saura raka'a huɗu, to magariba da isha'in sun faɗi, domin al'ada ta zo mata a cikin lokacinsu. Haka in ta zo mata saura raka'a biyar rana ta faɗi, a zahar da al'asar sun kubuce mata. Mun fahimci wannan? To wannan shine a yadda za a ɗan fahimci hukuncin Wajen ƙaddara raka'a ɗaya shine za ka ɗauki raka'a guda daga kabbara harama da cikakken ruku'i, kai Fatiha, kai sura mafi ƙarancin sura qul huwallahu ahad ko inna a'tainaka al-kautsar, sai ka karanta, sai kai ruku'u, sai kai sujadu guda biyu, har ka ɗago, sai ga minti nawa ya baka. To wannan shine adadin mintin da zaka lissafa na su ne zaka iya samun raka'a ɗaya. In an samu minti kaza, raka'a biyu kenan. An samu minti kaza, uku. Duk sai kun je kun nuna wa matan ku wannan tun. Allah ka iya mana, Allah ya samu dace. To a gurguje bari mu haƙura mu kyala wannan gabar, dan dama tana cikin gaɓoɓi masu wahala, domin abin da ya shafi al'ada yana cikin abin da sai na Umar yi kuka a kansu, da al'ada da rabon gado. Ya ce ya so a samu ƙarin bayani dalla-dalla fiye da wanda ake da shi, saboda rikita-rikitar da ke cikinsu. Mun fahimta? Sabila haka abin da muka iya fahimta a ciki, Allah mai girma ɗaukaka ya ba mu ikon aiki da shi. Wanda kuma muka kuskure ko ba mu gane ba ko ajizanci irin na ɗan adam, muna roƙon Allah ya mana rahama, ya ma iyalin mu rahama, Allah ya karɓa haka nan. Sai mu tafi kan gaban magana ta gaba, mu koma cikin matanin, mu fahimce shi a matanin kafin mu zo sharhi. Don lokaci in baka fahimce shi a matanin ba, sharhin sai maka wahala fahimta. Malam ya ce wa man aikana bil wudu'i wa shakka fil hadathi ibtada al wudu'a. Wanda yake da yaƙini akan tabbas yayi alwala, wa shakka fil hadasi, amma sai ya shakku, a kai bayan ku ne alwallan nan ban kama ruwa ba. Mun fahimta? Sai shakka ta zo mai, aiko kama fa na kama ruwa. To shi kenan ibtada alwudu'a, automatically kawai zai sake alwala. Mun ji abin da mai risala ya faɗa shi? Barin maimaita. Wa man aikana bil wudu, wanda yake da tabbas yayi alwala, lalle ne alwala ɗazu, amma wa shakka fil hadathi, sai dai kuma yayi shakka, a'a alwalan nan kuwa bayan na yi ta shine na kamar na kama ruwa fa, shine shakka fil hadasi, ko kaman kai ban yi iska ba kuwa, shakka fil hadasi. To malam sai ya ce ibtada alwudu, ya je kawai sake alwala. Mun fahimta? To ka ji hukuncin mai risala, saɓanin kila hukuncin masu bin wasu mashabobin waɗanda gundarin hadisi kawai suka ɗauka suka dogara da shi. Menene nasu? Shine in kana da tabbas kai alwala, to sai kai shakka hadasi, to ka koma kan yaƙininka kawai, ka ci gaba da harkokin kana kai sallaka. Me yasa suka ce annabi ya ce da ma yuribuka ila ma la yuribuka? Mun fahimta? Kaga hadisi confirm, bar abin da kake shakka, tabbatar da abin da baka da shakka akan shi. Kaga su ma suna da hujja kwakwara ko? Wannan kana shakka hadasi amma kana tabbas akan alwala, ya ce gina kawai akan kayi alwala kana nan. To amma tsantseni irin na Malik bai yarda da wannan ba. Mun fahimta? Eh, tabbas na yi alwala amma ina shakka na yi hadasi, lalle na kama ruwa ko ban kama ba, ko kamar na kama. Sai ce to shi ma fuskar wannan hadisin in ka juya shi, shi ma zai ɗauki da ma yuribuka ila ma la yuribuka. Bar abin da kake shakkan, koma kan wanda baka shakka, shine sake alwala. In ka sake akwai shakka? Babu sauran shakka. To kaga hadisi ɗaya amma ya ɗauki fuskan dukansu guda biyu. To kuma wannan fuskar tafi ƙarfi, tafi kuma natsar da zuciya. Mun fahimta? To mun ji abin da mai risala ya ce.
Mu koma cikin mai sharhin shi kuma mu ga yadda ya sa adda ya daddatsa, ya daddatsa, gunduwa gunduwa, ya feɗa wannan gabar. Sai ya ce sun mantakala, sai malamin ya cira ta, ya takallamu ala mas'alatin haqquha an tuzkara fi mujibatil wudu. Yace sai malamin ya cira ta ya ci gaba da bayani akan wata mas'ala wacce abin da ya fi cancanta da wannan matsalar ya ambace ta wajen alwala. Babin da ya magana kan mujibatul wudu, abubuwan da ke wajabta alwala, nan ya kamata ya sa wannan matsala, ba nan ba, in ji shi mai sharhin a fahimtarsa. Mun fahimta? Amma ta yi shi kuma mai matanin akwai abin da ya lura, domin in ka lura yana ɗauko ka ne daga ƙasa sai rinka haurawa da kai sama. Can ya koya ma alwala ne tsantsa. To inda ya cakuɗa maka da irin wannan hukuncin he ka ruɗe. To amma tunda a hankali ake koyar da kai, yanzu sai ya tattara irin waɗannan matsalolin, sai musu babu, ya ce jami'un fi salati, sai rinka ɗauko duk abin da ke da rikitarwa da abin da sai ka sa ƙwaƙwalwa ka fahimta, sai ya kawo su nan wurin. Kuma ya taimaka ma ɗaliban ilimi. Mun fahimta? Sai malam ya ce wa man aikana bil wudu'i, wanda yake da tabbas ya akan yayi alwala, wa shakka fil hadasi, ya shakka akan hadasi, amma da sharadi wa kana ghairu mustankihin, ya zama ba wanda shakka ta aure shi ba. Domin shi hukuncin wanda shakka ta aure shi daban, duk mun karanta shi a baya. Mun fahimta? Wanda shakka ta aure shi kullum ya rinka ƙaryata shakkar, saboda za a ga mutum wanda shakka ta aure shi a sallah ɗaya sai alwala uku, sai ya yi sai shakka ta ce mai kai ai fa kaman kaza kaza ya faru, sai tashi sai sake zuwa sai sake alwala, sai ya yi sai ya dawo ce ka ai ko dan wani abu ya biyo baya, sai sake tashi. To mustaqihin kenan bi shakki. Shi irin wannan mun yi bayanin hukuncinsa a baya, ƙaryata shakkar zai rinka yi. In shakkar akan bawali ne, ya ji kama wani abu ya bullo, sai malamai suka ce ya jika gaban wannan hantsar, ya jika ta da ruwa, ta yadda in shedan ya zo zai ce mai kai ga wani abu nan kamar ya bullo, ya ce ƙarya ne, ruwan da na zuba ne. Mun fahimta? Sai ya ƙaryata shedan. To amma shi sharaɗinsa duk sallah ya mata alwala, irin wannan ƙananan shakka kuma ya ringa ƙaryata su. To shi yasa ya ce hukuncin wannan shi ba wanda shakka ta aure ba ne, normal mutum ne, amma ya na da tabbas ya alwala, sai dai kuma yau yana da shakku a game da hadasi, kamar ya kama ruwa kamar bai kama ba. Mun fahimta? Shine malam ya ce ibtada alwudu, ya sake alwala wujuban, sake alwallan nan wajibi ne alal mashahuri, ga zance mafi shahara a masabin Malik. Me yasa ya ce mafi shahara? Saboda akwai waccan fatawar da na kawo muku ta farko. Wa zahiru ibaratul musannif, zahirin ibarar wannan mai littafi, musahabatu shakki lil yaqini fi zamanin wahid. In ka kalli zubin maganar zaka ga abin da mai littafin ke bayyanawa a zahirin maganar shine da yaƙinin da shakkar a lokaci ɗaya suka zo. Mun fahimta? Sai ya ce kuma wa huwa mustahil, wannan bai yiwuwa, ba haka ba. Tabbas ya zo ya yi alwala, an samu wannan tabbacin, daga baya kuma sai shakka hadasi, amma bai yiwuwa a lokaci ɗaya kai mai yaƙini ne kai mai shakka ne, sai ɗaya ya gabaci ɗaya. Shi yasa sai ya ce fakanal aula an yu'abbira bi thumma, kamata yayi maimakon ya ce wa man aikana bil wudu'i wa shakka fil hadasi, sai ce ya kamata ya ce wa man aikana bil wudu'i thumma shakka fil hadasi, ba wawun zai saba. To shine sai abun ya fito fili, ya tabbas ya yi alwala, amma kuma daga baya yana shakkun ya kama ruwa. Mun fahimta? Wannan bayani ne akan zubin ibarar shi mai sharhin ya dan nuna maka. Kar ka fahimci a lokaci ɗaya suka faru, a'a, ka fahimci ga abin da yake nufi, amma ya kawo wawun ɗin domin ya san za ka fahimci haka. Badal wawu, ya kawo summa maimakon ya kawo wawu, li yu'lama minhu anna shak mutaakhirun, domin a fahimci cewa shakkar ta zo daga ƙarshe ne.
Anil yaqini, bayan yaqini din. Wal muradu bil hadathi, da ya ce wa shakka fil hadathi, me yake nufi da hadath? Sai ce mutlaqun naqid, abin da ke warware alwala kadai, abin da ke warware alwala. Su kuma abubuwan da ke warware alwala an yi lissafin su a baya ko? Bawali, bayan gida, iska, maniyi, maziyi ko? Sannan aka yi ta bayani game da wanda ya rungumi ya shafa jikin mace da niyya, a'a babu niyya, a'a ya duk an yi wannan, mun tattake wuri akan shi a baya ko? To sabila haka a nan abin da yake nufi ba wanda ake ta saɓanin ba, a mutlaqul hadath, wanda ba saɓani. Me ba saɓani? In maziyi ya fito alwala ta kare, in bawali alwala ta kare, in bayan gida alwala, in iska alwala ta kare, in mani ya fito alwala babu. Mun fahimta? To shine mutlaqul hadath. To bayan mutum yana da tabbas yayi alwala cikin abin da ake ce ma kari, sai ya shakka cikin ɗaya daga cikinsu. Wa sawa'un kana zalika shak fi salati aw kharijiha. To shakkar da yake yi din duk ɗaya, a cikin sallah ne dai kabarta sallah sannan shakkar ta zo, ko kuma a wajen sallah ne kan ya fara sallar ne shakka ta zo. Illa annahu idza kana fiha, sai dai dan bambancin hukuncin, idan a cikin sallah ne, kana cikin sallah shakkar ta zo, ba da dukhulihi, bayan mutum ya shiga cikin sallah, muta yaqinu tahara, yana mai yaƙinin yayi alwala, yana da tsarkinsa, yayi alwallarsa, ya zo ya fara sallah, sai shakka ta zo, a kamar ne na kama ruwa kamar ban kama ba, to nan fa yajibu alaihi tamada, nan ba zai yanke sallah dan shakka ba, zai ci gaba da yin wannan sallah, tamada fiha, ya ci gaba da ita, wa ba'ada tamamiha, bayan ya cika sallar, in bana lahul baqa'u ala taharati lam yu'idha. Idan ya bayyana mai a'a, daga baya da shakkar ta zo sai ya tuna, ha kai, kafin in yi alwalan ne na kama ruwa na, kaga yanzu ya sami yaƙini, ba zai rama sallar ba, sallah ta yi. Wa in bana hadathuhu aw baqi ala shakkihi, in kuma ya bayyana masa cewa lallai sai da ni alwalan da na kama ruwa, to shikenan yanzu sai ya sake sallah wajibi. Ko kuma ya tabbata a cikin shakkar shi, yana ta shakku, to sai ya sake sallah. Mun fahimta? Sai ya sake alwallar kuma ya sake sallah. Mun gane bambancin in a cikin sallah da wajen sallah? In a wajen sallah ne kawai zai sake alwala. In ko cikin sallah ne, to na wancan hadisin zai yi tasiri, yana da yaƙinin alwala amma yana da shakku akan hadasi, to kai ya yanke sallar. Saboda me? Saboda janibin tabbacin ya fi ƙarfi na alwala. In ya kammala sallar sannan ya dogon nazari, wai sai ya tuna, a ai kafin yin alwala ne na kama ruwa, lalle kam ina da tsarki na, to ba magana ya rama sallah, shikenan nan ta farkon da shakka ta ɗan gitto mishi ta yi. Idan kuma ya tabbata masa a'a, ai ko lalle kam sai da na yi alwala sannan na ji na matsu na kama ruwa, to nan sai ya sake alwala ya sake sallah. Wannan sake sallan abadan, har abada sai ya sake ta. Ko bayan wasu kwanaki ya tuna, to shikenan sai ya rama ta. Mun fahimta? Ko ya ci gaba da shakka har yanzu bai samu yaƙini ba, to nan ma dole sai ya rama sallan, ya sake alwala ya rama sallah. Mun gane wannan hukuncin? So sai malam ya ce a adaha wujuban, a wa in bana hadathuhu, idan hadasin ya bayyana gare shi lallai, aw baqiya ala shakkihi, ko ya wanzu akan shakkarsa, a adaha abadan, ya sake wannan wujuban, ya sake sallar wajibi. Wa kama yajibu alwudu'u fi suratil musannifi yajibu fi aksi habil aula. Kamar yadda ya wajaba ya sake alwala a fuskacin da shi mai littafin ya kawo ibarar, to akasin shi shi ya fi cancanta da ka sake alwala.
Mun gane? Shi mai littafi ya ce idan mutum yana da tabbas ya yi alwala amma ya shakka cikin hadasi, to kawai ibtada alwudu, ya sake alwalar shi. Sai malam ya ce wannan fuskar ita kaɗai ya kawo, to akasinta shi ya fi cancanta da wannan hukuncin. Me akasin? Tabbas ya kama ruwa, yana da yaƙini, amma ya yi shakka cikin alwala, na yi alwala bayan nan ko ban yi ba. Kaga wannan shi ya fi ƙarfi akan wancan. Wancan tabbas na yi alwala, hadasin ne yake shakka. Wannan kuma tabbas ya yi hadasi, alwala ce yake shakka. Shine akasi. Shi yasa ya ce bil aula, shi ya fi cancanta ma da wannan hukunci. Mun fahimta? To bari mu ji fuskokin akasin. Sai malam ya ce wa huwa idza tayaqqana al hadath, shine mutum idan ya samu yaƙini akan tabbas ya kama ruwa, ya yi hadasi, wa shakka fil wudu'i, amma ya shakka cikin alwala. Shine akasin wancan na farkon ko? Sai ce wa kadhalika, to haka nan kuma hukunci yake idza tayaqqana wa shakka fi sabiqi. Duk ɗaya ne hukuncin idan mutum na da tabbas yana da yaƙini akan duka biyun yayi. Tabbas ya kama ruwa, tabbas ya yi alwala, amma wanne ya fara? Mun gane? Wanne ya fara yi? Sai ya shakka cikin fisabiki, wanne na fara? Shin kama ruwan ya fara ko alwallar? Sai da ya kama ruwa sannan ya alwala? Haka dama ya kamata, in haka ne ya tabbata, to dama haka baya da mishkila. Mun fahimta? Amma ko kuma sai da ni alwallan ne sannan na kama ruwa, to sai yana shakka akan wanne ya gabata, shi ma kaɗa'an ya je ya sake alwallar shi kawai. Yana da tabbas ya yi su biyun duka, amma bai san wanne ya riga ba, to hukuncin ɗaya ne da wancan. Mun fahimta? Au shakka fihi ma, ko kuma akasin wannan kenan, ya yi shakka cikinsu duka, yana shakka ya yi alwala, yana shakka ya yi hadasi. Can yana da tabbas ya yi su biyun duka, nan kuma yana da shakkan duka biyu. Mun fahimta? Sannan bayan au shakka fihi ma, ya yi shakka a cikinsu biyun, wa shakka fi sabiqi minhuma, sannan kuma ya shakka har ila yau akan wanne ne ya fara. Yana da shakka akan ya alwala, yana da shakka akan ya kama ruwa, kuma yana da shakka akan da wanne ya fara. To shi ma duk hukuncin ɗaya. Aula ai ibarar shine au shakka fihi ma, ya shakka a cikin su alwallar da kama ruwan, wa shakka fi sabiqi minhuma aula, ya yi shakka akan wanne ya fara ko wanne ne bai fara ba, duka ɗaya, inda ya shakka cikin su su biyun, to hukuncin ya zama ɗaya. Wanne ne ake maganar fisabiki? Shine wanda yake da tabbas duka yayi, amma bai san wanne ya fara ba. Auta ya kana ludu'a, ko kuma yana da yaƙini yayi alwala, wa shakka fil hadathi, sai kuma ya shakka akan hadasi, wa shakka ma'a zalika hal kana qablahu aw ba'dahu, yazo kuma ya shakka, shin hadasin da nake shakka akan shi kan alwallan ne nake shakka ko wani bayan alwallan ne nake shakka? Auta ya kanal hadath, ko kuma yana da tabbas akan ya hadasi, ya kama ruwa, wa shakka fil wudu'i, amma yana shakka akan alwala, shin bayan ya kama ruwan yana shakka yin yayi alwala ko bai alwala ba? To dukkan wannan fuskokin gaba ɗaya hukuncin su shine hukuncin wancan, kawai zai je ya sake alwala ne. In kuma har yana cikin sallah ne, ya cika sata sannan ya sake alwala ya sake sallah. Mun fahimta? In bai samu tabbaci ba. To wannan shine hukuncin a waɗannan abubuwa ga baki ɗayansu. Shine ce min babi aula, waɗannan bayanan da ya kawo na wannan fuskokin su ne ma min babi aula, su suka fi cancanta da wannan hukuncin fiye da wancan. Dan wancan kana da tabbas kayi alwala, cikin hadisin ne kai shakka.
Waɗannan kuma duk da ya kawo akasin waɗancan ne, ko kuma waɗanda suka yi daidai da wancan ko suka fi wancan. Mun fahimci wannan? To iya sharhin da yake nan akan daidai wannan gabar magana. Sauran magana kuma sai mu bari sai sati na sama, duka dai a cikin alwala za mu ji shi kuma bayani na gaba akan wato wanda ya manta ya tsallake wata gaba da ya wajaba ya wanke, ko gabar da yawa sunna ne ya wanke sai ya tsallake ya manta. To a cikin wannan kaga dai abu biyu, ko ka manta da wanke hannu ko ka manta da wanke fuska ka ci gaba da alwala, sai daga baya ka tuna, ya za ka yi? Ko kuma wajen kuskuren baki ne ka manta, sai daga baya ka tuna, ya za ka yi? Akan wannan sai da ya fidda hukunci takwas. Allah ka yi mana muwafaka. Ila ka kullum Allah ya ji kamala Bakar Muhammad Gumi, kullum sai ya kalli mutane ya juya juya ce ai ta karatu, sai ku ta karatu, saboda in sadda kake ƙara nutsa kana karatu sannan kake ƙara gane kai akwai fa matsala, akwai abubuwa da yawa da baka san su ba. Yanzu dai alwala ce aka ɗauka, amma ka ji wata gaba wacce in aka zo ta sai ka ji kamar yanzu ka fara karatun alwala. Allah ka yi mana muwafaka, Allah ya ba mu dacewa. Abin da muka faɗa ya zama daidai, muna roƙon Allah mai girma ɗaukaka ya ba mu lada sai ba mu ikon aiki da shi. Abin da muka yi kuskure muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya gafarta mana, Allah ya mana jagoranci. Wannan karatu da kuma tsarin da babban liman ya kawo ba ƙaramin alheri ya kasance ma wannan masallaci da al'ummar musulmi ba baki ɗaya. Kun ga wannan 'yan na'ura da duk karatun da ake za a zo a yi a ɗauka, wanda ke nesa zai iya gani live. To gaskiya mun ɗauki shekaru muna karatun, iyakacinmu kenan mu muka san me muke karantawa, amma sakamakon wannan yaɗa karatu ya sa mutanen da ke nesa wanda Allah kaɗai ya san iya adadinsu suna nan suna bin wannan karatu da littafinsu a gidajensu. Sai dalili ya taso na tambaya sai ka ga abin nan, ga malam ya ce ha a Amerika ana kallon karatu. Shi kan shi liman ya faɗa a ƙasar Gabon akwai malamin da ya tattara almajiransa ya sanya musu lokaci daidai wannan lokacin yadda kuke zaune kuna bi da littafin ku, suna can a wasu ƙasashe da littafin suna bin wannan karatu. Da haka shi yasa suke roƙon idan kun yi tambaya a rinka maimaita tambayar don su ji tambayar sannan su ji amsar. To sannan liman ya shirya musu yadda idan suna da tambaya su ma za su aiko, kila in sun aiko a karatun gaba su samu amsar tambayar tasu. To kaga haka wannan social media yake zuwa bil khairi wa sharri, sharri nan da nan ya yadu. To haka shi ma in ka juya shi kuma ta fuskar alheri, haka alherin yake yaɗuwa nan da nan. To muna roƙon Allah ya ba mu ikon aiki da wannan dama ta dunkulewar duniya da yaɗa abubuwa cikin lokaci, mu ci gaba da amfani da shi wajen abin da zai amfane mu duniya mu da lahiranmu. Allah ka yi mana muwafaka, ka gafarta mana, ka ba mu dacewa. Rabbana alaika tawakkalna wa ilaika anamna wa ilaikal masir. Da wannan nake jan hankali kuma nake kira ga su masu sauraron mu na nesa a duk inda suke a faɗin duniya, to su sani wannan karatu karatu ne na almajiri, za a iya samun daidai cikinsa, za a iya samun kuskure. Sai laka duk sanda aka samu daidai muwafaka ce daga Allah, sadda aka samu kuskure to duk inda kake a duniya yadda saƙon ya kai maka to ka bi ta irin wannan hanyar wajen iso mana da saƙo na ainihin kuskuren da aka samu domin mu gyara a karatun gaba, domin kar mu mutane su tafi akan kuskure. Muna fata Allah ya mana muwafaka. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم استر عوراتنا وآمن روآتنا. اللهم زدنا ولا تنقصنا وأكرمنا ولا تهنا وآثرنا ولا تؤثر علينا.
اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك، وصلى الله على النبي الكريم.